A je a ƙwace 'yan kuɗi na talakawa. A zo a sha ruwa a yi wasa ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza.
Masu kallo da sauraro, barkamu da ganawa a cikin wani sabon shiri mai suna Tinkiyar Makafi Janta Ake Amma Ba a San Kalar Gashinta Ba. Bayani zan yi kan yadda wata ƙungiya mai rajin kare 'yan ƙasa, wato Coalition of Concerned Citizens, sun sake bin sahun Bello Yabo da Dr. Bello, gwamnan jihar Zamfara, wajen cewa shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya kamata hukumar 'yan sanda ta ƙasa ya sauka ta bincike shi, domin ko yana yin limanci ne alhali kafarsa da lam'a. Har wasu ke faɗin cewa duk wanda ya sallace a baya ya kamata ya lallaba ya nemi ruwa ya sake alaula ta fuskar sha'anin kuɗin rashawa da yake magana a kai, domin dai idan ana wannan magana da Ali ne ga Ali. Har suka ba da hujja kan yadda ya wadaƙa da maƙudan kuɗaɗe a ƙasar Saudiya na ɗiban matarsa, yaransa, 'ya'yansa da danginsa, ya kuma kama ɗakuna shida tsawon kwana 10, wanda kowane ɗaki ɗaya ana karɓar dala 15,000, wanda jimlar ɗakunan ta kama kimanin dala 300,000.
Economic and Financial Crimes Commission, EFCC, Abdulrashid Bawa, who traveled for Lesser Hajj with his wife, children, parents, and other family members about a month ago. It was revealed that while in Jeddah and Mecca, they stayed in Sheraton Hotel, which cost about $15,000 for 10 days per room, and Mr. Bawa paid for six rooms, and the hotel accommodation for the trips is estimated to be around 300,000 US dollars.
A je a ƙwace 'yan kuɗi na talakawa. A zo a sha ruwa a yi wasa ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza.
Za kuma ku ji cewa lokacin da yaƙin basasa siyasa ya kama tsakanin mai daraja Dr. Bello Matawalle, gwamnan jihar Zamfara, da shugaban hukumar ta EFCC Abdulrashid Bawa, ma iya cewa dai akwai magana an da kibiri da rani. Domin yin zaka wani zancen ƙarƙashin ƙasa ya sake fitowa fili cewa wasu laifuka ne guda bakwai rigis gwamnan ya yi wa Bawa, ciki har da ƙin biyan kuɗin kwangilan mahaifin shugaban hukumar ta EFCC, wanda gwamnan ya ce ba zai biya ba don babu aikin a ƙasa. Akwai kuma maganar neman kyautar dala miliyan 2 domin dai a raba ma'aikata, har da batun rashin zuwa gaisuwa yana daga cikin mugayen laifukan da a yanzu Bawa ya dage sai ya dakushe hasken fitilar Bello. Dan Allah mai sauraro, sai ku biyo mu.
A je a ƙwace 'yan kuɗi na talakawa. A zo a sha ruwa a yi wasa ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza.
Wato babu shakka dai duk wanda ya ce biri mutumin kirki ne, to dan Allah ya ɗauke shi ya kai shi gonar ayaba. Daga baya zai ba da labarin abin da ya faru. Domin babu shakka ba tun yau ba an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Kamar yadda ɗan Hausa ya ce, talauci ko ban hali, domin sanin kuwa ne kowane talaka mutum ne mai kirki, amma dai ba a gane kirkinsa sai ya samu abin duniya tukuna. Wato babu shakka da alama nan gaba hukumar nan ta EFCC wadda ake magana, watakila majalisa za a waye gari ta yi sabuwar doka a kanta, ta koma hannun malaman addini ko na Kirista. Duba da yadda tarihin cin zali, fin ƙarfi, danniyawa wura da ake zargin hukumar. Ko da yake dama tuni sheshin malamin nan Bello Yabo Sakwato ya daɗe da ba da fatawar cewa kawai a rusa ta a kawo ƙarshen wasan Hausan gidan Badamasi.
EFCC, bi ba biya amfani EFCC ma. Fanke ka bugun burodi kawai, ja ja ya haɗu ja ya EFCC, ja ya haɗu ja ya ɗauka ne. Ku kalle su ku gani, ga sata na ana yi kuma ga EFCC ana biya. Ya kamata a yi disbanding ɗin EFCC, ba ta da wani amfani. Iyaka hanya ɗaya ce an kawo wata cin kuɗi da cin mutuncin waɗanda ba a so, abokan adawa. Amma EFCC, as far as we are concerned, ba ta da amfani. Zan haɗi kuma in maimaita, ba ta da amfani. In suna zuciya zo su kama ni. Ko a ɗauki tsohon fayil, ba na yi aiki ba, to a ɗauki tsohon fayil na Bello Yabo.
Da a kwanakin baya an sha jin yadda aka ji tsohon shugaban hukumar na EFCC Ibrahim Magu, shi ma dai ana zargin sa da magu-magu, sai gashi a yanzu shi ma Bawa ana zargin cewa ya zama bawan neman kuɗi, har ma an ɗora masa alƙalamin zarge-zarge bisa yadda aka gaina wadaƙa da kece raini wajen yi wa kuɗi kisan yadda yake so. Yanzu haka dai zancen da ake, wata ƙungiya mai rajin kare 'yan ƙasa, wato Coalition of Concerned Citizens, sun shiga duniya suna mita da gurnani cewa ya kamata shugaban hukumar na EFCC Abdulrashid Bawa ya sauka domin a yi bincike a gane gaskiyarsa, saboda ƙarfafan zarge-zarge na cin hanci da ke kansa, musamman dai na kwana-kwanan nan. Ƙungiyar ta dage lalle sai ya sauka domin ci gaba da dawo da martaba hukumar. Cikin bayanan da ƙungiyar ta ce, Bawa yana rayuwa sama da samunsa, inda aikin umara na bana ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa da iyayensa da danginsa zuwa aikin umara a Makka da Madina, inda ya sauka a Sharjah Hotel.
Economic and Financial Crimes Commission, EFCC, Abdulrashid Bawa, who traveled for Lesser Hajj with his wife, children, parents, and other family members about a month ago.
It was revealed that while in Jeddah and Mecca, they stayed in Sheraton Hotel, which cost about $15,000 for 10 days per room, and Mr. Bawa paid for six rooms, and the hotel accommodation for the trips is estimated to be around 300,000 US dollars.
Ƙungiyar suka ce ya kama ɗakuna guda shida tsawon kwanaki 10, wanda duk ɗaki ɗaya ana karɓar sa akan dala 15,000, wanda a kuɗin Najeriya a kasuwar bayan fage idan aka canja dalar zuwa kasuwar Wafa a Kano sun kama naira miliyan 11 da naira 250,000 lakadan ba ajalan ba. Wanda idan ka haɗa kuɗin ɗakuna shida a kwana 10 kacal sun kama naira miliyan 67 da dubu ɗari biyar lakadan ba ajalan ba, wanda albashinsa bisa bincike ya yi kaɗan, domin ko mai mukamin gwamna irin da Bello Matawallen Muradin na jihar Zamfara albashinsa bincike ya nuna baya haura naira 900,000. Haka minista, hakan ta sa waccan ƙungiya ta ce babu shakka ya kamata a dawo da bako ya sha kwai ya sauka a yi bincike inda gaskiya a gare shi. Da aka bar mu sake sauraron Malam Bello Yabo Sokoto na Shehu dan gaskiya aka yi ku.
To kun san abin da ya hana mu EFCC amfani? Saboda duk yaran manya ne an kasa. An ce an aza hukuma saboda ta yi yaƙi da cin hanci da almundahana, duk abin da almundahana na dukiya. Sai an ka ɗauku wanda bai taɓa suna adalci ba, iyaka yaron wani. Yaron wani ne, sai an ka kai ma mai gida ya shi ko mai gida ban ci talo talo to. Eh? Stooge. Sai ya sa hannu kawai shi kenan an kasa shi. Wa zai wa aiki? Hukuma zai wa aiki ko mai gidan da ya nominating ɗinsa? Mai gida ne zai wa aiki. Don haka duk maƙiyin mai gida na yi shi ya kai shi ta kamu muna wani. Shi kenan sai a tura ma waɗannan 'yan yaran.
Bisa bayyana hujjar kashe waɗancan kuɗaɗe a ƙasar Saudiya da ake zargin yayi, domin watakila Bawa ba shi da rumfar kasuwa a ƙasa cikin wannan ƙasa saboda aikin 'yan ƙasa da ya sha kansa. Don haka saka kansa cikin irin wannan wasa da warwasawa dole a nisa so buƙatar amsa a ƙasa don wayar da kan 'yan ƙasa baki ɗaya. Don haka zai kyau Bawa, tunda abin ya zama dole daga irin abin da suke faɗi kawai ka sauka ka ba da riƙon ƙwarya a yi binciken ka domin a gane gaskiyarka. Ni dai shawara ce ni ma nake badawa. Musamman ma dai wani sabon zargi da ya sake fita kan da ƙasar ma da gwamnan jihar Zamfara da Bello Matawalle yake zargin ya aikata. Kun san a yanzu an ɗaura zaren damben yaƙin basasar magana tsakanin gwamnan da Bawa, wanda a yanzu haka aka ce an samu wasu sabbin zarge-zarge da ya sa Bawan yake hankoran dole sai ya yi wa gwamnan jihar Zamfara figar kajin bala daga keji. Duka dai an ce domin dakushe hasken gwamnan, wanda yana da wuya a ce duk wani akili baligi wanda tsayin tunaninsa ya kai mizanin tantance kukan kuda da na sauro a Najeriya nan, duk wani kage ko shirin da za a faɗa a kansa yana da wuya ya tasiri wajen 'yan Najeriya. Musamman yadda shi gwamna Matawalle da gwamnan jihar Kogi Yahaya Dan Bello da baban Bello El Rufa'i suka sai da ransu wajen ceto 'yan Najeriya daga mugun halin soke kuɗi da aka yi a baya, wato aka koma cashless policy. Amma dan jin sabbin zarge-zargen laifuka ne guda bakwai kamar yadda za ku ji, dan Allah mai sauraro da mai kallo samu guri zauna. Da fara laifi na farko, a lokacin da gwamna mai daraja Matawalle ya hau kujerar gwamnan jihar Zamfara, Bawa ya buƙaci Matawallen da ya biya mahaifinsa kwangilar naira miliyan 200 da wani tsohon gwamnan jihar ya bashi. Matawalle shaida wa Bawa cewa ba a gudanar da wancan aiki a ƙasa ba, don haka ba zai biya waɗancan kuɗaɗe ba. Shine dalilin da aka ce tun daga lokacin an fara sa'in sa da sato kasa katse tsakanin su. Laifi na biyu, shugaban hukumar Bawa ya buƙaci Matawalle da ya bashi dala Amurka miliyan 2 don raba ma'aikatansa, amma Matawalle ke ƙasa ƙasa ya ce ba zai ba da ba. Laifi na uku, a lokacin da mai girma gwamna Matawalle ya sayo motocin Hilux guda 200 da aka raba jami'an tsaro domin su taimaka wajen magance matsalar tsaro a jihar, Bawa ya damƙe ɗan kwangilar tare da tsare shi na tsawon makonni 2. Amma abin da zai baka mamaki, bayan an saki wancan ɗan kwangila, sai Bawa ya nemi a bashi Hilux guda biyu domin kaiwa ofishinsa na shiyar Sokoto, domin cikin murya mai sanyi yake ga mai girma gwamna ba su da motocin, wanda tuni an ɗauki waɗancan motoci an bashi. Shin dan Allah abin tambaya menene wannan? Wanda ita ma karar cewa wannan a iya kiranta rashawa, domin dai kuɗin al'ummar jihar Zamfara ne wanda aka sai motocin domin inganta tsaro a ɗebe su domin aikin ofis, wanda kuma waccan hukuma ba al'ummar jihar Zamfara take wa aiki ba. Kuma dai a iya cewa har yanzu maganin ƙarya hallara, bayanin bayar da motocin na kunshe cikin takardar ajiye tarihi a ofishin mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara. Haka su ma motocin can Hilux guda biyu masu sassanyen AC da nagarta suna can a ofishin EFCC na shiyar Sokoto, wanda kuɗaɗen al'ummar jihar Zamfara aka saya Bawa, shi kuma ya ce a bashi ya bawa mutanensa. Shin dan Allah wannan shine mai yaƙi da rashawa? Ya sa an ɗaya motocin da za a tsare mutanen Zamfara zuwa Sokoto. Dan Allah wannan ita ba rashawa ba ce? Wato a iya cewa Allah kaɗai ya san mai gaskiya, amma dai da sanin lokaci shine alƙalin kowa.
A je a ƙwace 'yan kuɗi na talakawa. A zo a sha ruwa a yi wasa ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza.
Sai laifi na huɗu, a lokacin da mai girma da Matawalle ya so ya sheƙa zuwa jam'iyyar APC, a lokacin Bawa kafin ya shiga ya buga masa waya ya gargaɗe shi ya ci gaba da zama a jam'iyyarsa ta PDP, kin amincewa Matawalle. Wannan ma na ɗaya daga cikin laifin da ake zargin yayi wa Bawa. Sai laifi na biyar, batun tsige tsohon mataimakin gwamna Matawalle Mahdi Aliyu Gusau, shi ma wani lamari ne da ya janyo takaddamar su a lokacin da ake ci gaba da tsige shi. Bawa ya kira Matawalle ya sanar da shi kada a aiwatar da wannan al'amari, amma mai girma mai daraja Matawalle ya miƙa shi ga shugaban majalisar dokoki domin ya ce al'amarin su ya shafa. Sai laifi na shida, karɓar da Matawalle yi na zama coordinator yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu na yankin arewa maso yamma. Wani batu ne da ya sa Bawa yake da tsarin yi wa Matawalle dukan sakwara a irin wannan lokaci, wanda aka ce Bawa ya buƙace shi watsi da wancan al'amari domin dai Tinubu baya daga cikin jerin 'yan takara face a Meci. Matawalle ya cewa da aka yi ci gaba da zama coordinator yaƙin neman zaɓen Tinubu na yankin arewa maso yamma, wanda a iya cewa yanzu la ta musu kyawun rufi. Sai laifi na bakwai, shigowar Matawalle a ƙarar da kotun koli ta shigar da gwamnatin tarayya kan sake fasalin naira da CBN ya yi. Wani abu ne da ya haifar da rigima tsakanin Matawalle da Bawa. A lokacin da aka shigar da ƙarar, Bawa ya kira Matawalle. Waɗannan da su ne ainihin al'amura, amma zargin da EFCC ta na cewa Matawalle ya karkatar da akalar kuɗaɗen, an ce irin abin nan ne ba da na yi wake bana na yi harawa. Amma kan hakan, idan Allah ya kai mu gobe za ku ji mu domin za mu yi ƙoƙarin jin ta bakin gwamna Matawalle don sake samun shaida ƙwarai kan waɗancan laifuka guda bakwai. Bisalam, sai kun sake ji na.
A je a ƙwace 'yan kuɗi na talakawa. A zo a sha ruwa a yi wasa ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza, 'yan banza.